Alaikum warahmatullah. Mai sauraro, kamar yadda aka saba, channel ɗin mu ce ta Ɗan Musa The Teacher. A shirinmu na baya mun kawo kalmomi da suka shafi Ƙur'ani da karatunsa, hadda Ƙur'ani, karatun Ƙur'ani da kuma sauransu dai. To a yau kuma mun zo muku da sabon shiri mai daɗi wanda za a amfana shi ma. Idan yau ne zuwanka channel ɗin namu na farko, kai mana subscribing, ka taɓa ƙararrawa, da zarar mun yi sabon shiri za a sanar da kai. Ku biyo mu fara. Masha Allah, masha Allah. A yau mun zo muku da kalmomi ne da suka shafi rubutu da karatu. Da suka shafi rubutu da karatu. A kalmar mu ta farko da muka zo da ita, ita ce pen. Pen shi ake kira da biro ko kuma alƙalami. Biro ko alƙalami ana spelling ɗinsa da PEN, shi ne biro ko kuma alƙalami. Na biyu, book. Book shi ne littafi. Ana spelling ɗinsa BOOK, shi ne littafi. Na uku, blackboard. Blackboard. Blackboard shi ne allo wanda ake rubutu da shi a cikin aji. Kamar misali wannan allon namu. To amma akwai kuma allo na makarantar allo wanda ɗalibai na makarantar allo, almajirai suke rubutu a kansa. Shi kuma wannan ana kiransa da slate. Slate. Yadda za a yi spelling ɗin blackboard shi ne BLACK BOARD. Shi kuma wancan slate ɗin na almajirai ana spelling ɗinsa da SLATE. Duk gaba ɗaya allo sunansu. Sai ta huɗu, reading. Reading. Reading shine karatu. Ana spelling ɗinsa da READING, shine karatu. Za mu ɗauki kalmar reading ɗin nan da kuma book, wato kalma ta huɗu da ta biyu, za mu haɗa misali da ita. Misali, I am reading my book. I am reading my book. Ina karanta littafina. Sai dai a sani shi Turanci akwai inda ya dace da a tsaya in ana karanta shi, akwai inda bai dace da a tsaya ba. A nan gaba za mu zo da wannan tunda tafiya muke yi a cikin shirin namu. I am reading my book. I am reading my book. Wato ina karanta littafina. Mun gode, da fatan ka ji daɗin shirin namu. Sakamakon gabatowar sallah da take yi, insha Allahu a shirinmu na gaba za mu zo da kala-kalan girki da ake yi, kama daga abincin sallah, kayan ma sallan da ake sakawa da sauransu. Insha Allahu. Ka danna mana subscribe, ka taɓa ƙararrawa, da zarar mun yi sabon shiri za a sanar da kai. Mun gode.